Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 15. Godiya nake so na mashi, amma baki na yana yi saboda na san na zuba rashin kunya ta ɗazu, sai na ji nauyin sa ya kama ni. Ina jin ban kyauta ba, duk da ko shi ma na da laifinsa. Ko ban sake cewa komai ba, kuma ya san zaman da na magana nake so ne masa, amma ya share ni. Dole na buɗe na fita. Zuwa lokacin duk kayan da ya saya a shago ɗazun Munir ya gama shiga da su cikin gidanmu. Sayayya ce mai tarin yawan gaske, har zuciya ta nadamar abin da ta yi ya kama ni. Me ya shiga kaina da na yi masa haka ne ma? Sai da na ga har sun bar ƙofar gidan kamar kwai ya fashe min a ciki, haka na lallaɓa na shiga cikin gidan. Da Zainab muka ci karo, wata ƙara ta saki tana sakin butar da ke take alwala da ita. A guje ta zo ta makalkale tana murna, ihun ta fiddo da innan mu. Ai tana ganin ni ce ita ma kamar ta taka rawa. Sai ga ni ina kuka na rungume innan mu saboda ba kaɗan ba na yi kewar su ba, saboda kasa sakinta ne ina ta kuka. Kukan farin ciki kamar menene. Ita ma inna cikin farin ciki ta ce, "Haba Murja, menene da kukan to? Mu ma mun yi kewarki sosai a gidan nan." Ina kukan na ce, "Amma a rasa wanda zai neme ni ya je inda nake, innan mu? Kaman kun sayar da ni fi sabilillahi, ko yaya mu ai ya ci a ce ya je ya gani tunda suna waya da shi da ya Asad din. Yanzu da ki haƙuri, za mu samu lokaci duk mu je mu ganki da inda kike, kin ji ko? Tashi mu yi sallah tukunna." Na cire hijabi na ce, "Ina baba yake, Zainab?" Tana shimfiɗa abin sallah ta ce, "Ai baba yanzu ba zama, baki san kasuwa yake yi ba? Yallaɓai ya buɗe masa wani shago a Sabon Gari. Wallahi kar ki so ki ga dukiya yaya Murja. Sannan ni ma ya zo ya saya min keken saƙa. Kin ga duk unguwar nan ba wanda bai san ina saƙa ba. Har daga wani waje zuwa ake yi siyan kayana. Labarin fa da yawa, bar dai ne sallah." Baki na kasa rufewa na jin wani sabon labari daga Zainab. Sai lokacin na lura da sauye-sauyen gidan cikin gidan gabaki ɗaya an yi tile, ga janareto nan har da rizabuwa akai. Har da rizabuwa akai musu, sannan cikin ɗakin TV ta bango ce babba, ga babban freezer nan a ajiye. Komai ya sauya saɓanin sadda na tafi. A cikin wata 6 aka samu wannan ci gaba. Me zan ce wa yallaɓai ne kam? Ji nake baki yayi kaɗan wajen yi masa godiya, da me zan saka masa a rayuwata? Har na yi sallah sake-sake kurin nake a zuciyata, babu wanda ya kawo ci gaba da sauyi a rayuwarmu irinsa. Wace irin ƙauna ce yake mana haka? Innan mu ta ce, "Wannan sai ya fa Murja." Na tuna maganarsa kafin ya tafi, cikin sanyin jiki nake cewa, "Ni na sayo muku innan mu, ku sa min albarka." Ai ko na sha albarka kamar ba za ta bari ba. Da aka zube kayan ni kaina na tsorata ainin. Shaddoji ne kala biyar, atamfofi da laces biyar biyar. Iyayen kayan shafa da mayuka da shampoo burjik. Turaruka ga su nan, na baba daban shi da yayan mu, sai na matan daban. Sai takalma da jika na Zainab da na innan mu. Saboda farin ciki innan mu har da hawayen ta ce, "Murja, haƙiƙa haɗuwar mu da wannan mutumin alkhairi ce. Don Allah ki ci gaba da yi masa biyayya, kina kyautata musu. Na san duk inda kake dole ka samu ƙalubale Murja. Ki rufe idon ki da kunnen ki, ki abin da ya kai ki, kar ki saba masu. Shi ma kuma ki kasance mai mashi biyayya don kyautatawa da yake mana baki ba zai iya lissafawa ba. Bayan shago da ya buɗe wa babanku, kin gan mu da injin wuta idan an ɗauke, ba mu da matsalar ruwa, ga sana'a ya ba mu. Ni da Zainab, ni keke napep ya siya min ake min haya. Duk sati dubun nan 10 ake kamun ita. Yayanku yana makaranta, komai na ɗawainiyar karatunsa shine ga kuɗi da yake bashi. Sannan ya saka Zainab ta koma makaranta har da Islamiyya. Murja, me yayi saura kuma? Ina jin ƙirs babanku ke jira ya ce ya bashi ki. To in har ba son ki yake ba, ai ba zai wannan wahalar hidimar da mu ba. Ni kam ina fatan a ce son ki yake yi din. Ko da hakan ne bai biya sa wahalar da yake yi da mu." A ɓoye nake share ƙwallo da ke zuwa min nace, "Inna mu ba fa so na yake ba, kawai dai shi din mai alheri ne, abin hannunsa bai tsole masa ido ba. Duk wahalar da yake da ku, ni ma cikin yi min yake. Bakin rai bakin fama, yana ƙoƙarin ganin wani bai cutar da ni a gidansa ba. Ina zaune kalau innan, ban san da me zan saka masa ba." Murya ta karye saboda raunin da nake ji a zuciyata. Kamar na dawo baya na wanke laifin da na yi masa. Ba mu da wani abin da za mu saka masa da shi sai addu'a. Ina fatan wata rana ya zo da buƙatar aurenki. Wallahi babu ja zan amince masa. Haka babanku wannan rana yake burin zuwanta. Mun sha fira sosai da su, muka ci abinci tare, kowa cikin farin ciki. Yayanmu ne ban gani ba saboda makarantar hostel ya koma dan ya fi jin daɗin karatun a can. Sai Isha baba ya dawo, yadda na ga ya canza abin ya min daɗi. Kafar ce kurum, amma ya samu lafiya, jikinsa ya yi kyau sosai. Yana nan yana da 'yan sandunan nan da ake dogarawa da su. Shi ma gane magana ya Asad ɗin ce yake ta yi mini, yana faɗan alkhairinsa, yana sake jaddada min na riƙe amana, in yi masa biyayya. Ba ruwana da abin da ba a saka ni ba, in kauce ma abin wani. Sannan ya ce, "Ina addu'a cikin ɗan lokaci in har son keke yaron nan ya zo ya gaya min, ni kuma na alƙawarin ko bayan raina yayanku ya aura masa ke, amma ba zan gaggawa ba har sai shi ɗin ya ce yana so." Zuwa yanzu zuciyata ta gama yarda da cewa tabbas yana so na ɗin. Da na zauna na ringa tunano abubuwan da suke faruwa har kawo yau ɗin nan.
Zargi na ya tabbata, amma ban idisa yadda ba tunda bakinsa bai furta ba. Sai na tambayi kaina, shi in ya furta ni ina son shi kenan? Tambayar da ta sa ni cikin wani sabon tunani, ban samu amsar ba. Abin da kawai na sani shine ina tsananin kishinsa. Idan na gan shi da wata zafin da nake ji kamar zai sumar da ni. Ban san yaushe na fara jin hakan ba, amma halin da nake tsintar kaina kenan. Sannan idan ina kusa da shi ji nake tamkar wurin yayi min kaɗan. Kwarjini yake min, muryarsa har ta tayar min da tsiga jikina take yi. Komai ya saka kyau yake yi ga idona, ba abin da ke fuskata irin sassanyen murmushinsa da kallonsa. Ya murja kike ta murmushi? Ba ma ji na kike yi ba kenan. Dafe kai ne, ashe tunaninsa ma da nake murmushi nake yi ban sani ba. Dole na bata hankali nan tana ta bani labarin makarantarsu da kwastoma ɗinta. Sai wajen ƙarfe 10 ya dawo ya ɗaukan ya dawo, na ɗauka ma kwana zan yi. Sai da ya shigo ya gaida su baba da innan mu, ya aje musu ƙatuwar takardar nama da kuɗi banda ɗin 200 biyu. Har waje suka rako ni, ji nake kamar na koma, amma ya zan yi, dole na tafi. Muka shiga bayan mu dukkan mu mana da ja muka ɗauki hanya. Gagarin dare yayi gosulo ake tarawa sosai. Yanzu ma tunda muka taho uffan bai ce min ba. Pickup ɗinsa ya jawo ya rufe fuskarsa da ita. Da yake kayan da ya zo da su ɗazun ba su ne a jikinsa ba. Alamun yayi wanka kenan, su ma ɗin ƙananu ne, bai cika saka manyan kaya ba sai Juma'a da Litinin. Ganin cewa dama ce da zan yi amfani da ita gurin bashi haƙuri, saboda in mun isa gida ba lallai ya sake bi ta kaina ba. Bai taɓa yin fushi da ni irin wannan ba. A da idan muna tare shine yake ƙoƙarin ganin ne masa magana, yana ja na da fira. Amma yau kamar muna tare da gunki haka ya nuna min. Walla ta cika idona, ban san me yasa yanzu kuka baya min wahala ba. Ko dan katari da cewar zuciyata ta yi matuƙar rauni ne a kansa. Zoben da ya taɓa bani nake ta jujjuya ina wasa da shi, ina tuna ranar da ya saka min shirya da zai tafiya ya bar ni. Na tuna Saddam, na kama hannunsa na riƙe, yana min murmushi da ke nuna da ke faman limar da ni yake cewa, ko na bar miki shine. A lokaci guda murmushi da ƙwalla suka fita a fuskata. Ban damu da na goge su ba, ban dubi inda yake ba nake magana. Dan na saba bacci yake ba, duk motsin da zan yi yana ji na. Shi yasa ban damu ba sai ya dube ni ba. Cikin muryata da take kare ta zama sokul nake cewa a hankali duk da na san Manar zai iya ji, amma ban damu ba. Burina ya fahimce ni ya kuma daina wannan fushin da ni. Ya Asad, I'm sorry, na faɗa ina jin kamar na ce masa kuka. Na danne kuka, shi yasa muryata ta fito liƙe kamar ina yin kuka. Na san yana ji sarai, magana ce ba zai yi min ba. Baki na ya kaɗan wajen yi ma godiya, amma duk da haka dole na gode maka akan ɗawainiya da kake da ahali na. Allah ya saka da alkhairi. Sai lokacin da je magana, in ba dan ina gefensa ba da ƙila ba zan ji ba, saboda yadda muryarsa ta yi silent sosai. Ba dan ke nake yi ba, ban kuma yi dan ki gode min ba. Hawaye na suka sulalo, tabbas zafi na yake ji. Ya zan yi da shi ne? Haka na ja majina ina saka kallabi na ina goge fuskata. Duk da wasu na sake zuba, na ce masa, na san ba dan ni kai ba, amma ya zama dole na gode maka ko da baka so. Na san na yi maka laifi, don Allah ka yafe min. Ban san me kake tunani a kaina ba, amma har cikin zuciyata ba ina nufin ne maka rashin kunya ba ne ba. Ya Asad, ka fahimce ni please. Ba na cikin hayya ya ci duk da na yi abu. Na ƙara shi magana ina shishiƙa, na kasa ƙarasawa. Nan ko kukan ya ci ƙarfi na. Ko tari bai sake ba, hakan ya sake tunzura na ci gaba da kuka. Na saka fuskata cikin hijabi na ce har na gode ma Allah. Har muka iso gida bai ce mun ba, ni ma ban sake cewa komai ba. Wurin fakin mana da isa yi fakin, sai ya fita kurin ya bar mu. Zaman me zan yi to? Kawai ni ma na buɗe zan fita kenan. Na ji ya riƙe hannuna sosai. Sai da na rintsa ido saboda tamkar dai riƙon da ya mun tamkar zai karya ni. Wayyo Allah na, hannuna zaka balla mun please, na faɗa cikin jin zafin riƙon da ya mun. Rufe min ƙofar mota na. Dole na ja murfin na rufe, na zauna inda nake. Yana na yadda yake tsawon lokaci bai ce komai ba. Da kamar dai ne magana na fasa, sai da ya mulmule ya ce, maimaita abin da kika faɗa ɗazun. Bai saki hannuna ba, amma ya sassauta riƙon da ya min. Gaba na buga kawai yake sosai. Sai motsa baki nake, na kasa cewa komai. Sai da ya sake cewa, kin zama kurma ne? Ban san ma na yi maganar cikin shagwaɓa ba. To ai dai ka ji me na faɗa ko? Kuma sai na sake maimaitawa? A jiya zuciya yana yin ƙasa da murya. Ki daina min shagwaɓa please. Yadda ya magana sai da tsiga jikina ta tashi, kunya ta kama ni, wallahi ban ma san na yi ba. Ina jin ki, maimaita mun. Rantsa ido na ne sannan na ce, na san na maka laifi, don Allah ka yafe min. Ban san me kake tunani a kaina ba, amma cikin zuciyata ba ina nufin ne maka rashin kunya baya Asad. Ka fahimce ni please. Abin da na ce kenan fa. Wata ajiyar zuciya ya sake saki ya ce, ba ki kai ƙarshe ba. Aikin ce baki cikin hayyacin ki duk kika yi. Kika yi ba? Me ya jawo fita hayyacin? Duburburcewa ne, saboda sai yanzu na ji na yi hauka.
A magana ta ɗazun. Ina yin ina na ce a daman ba haka zan ce ba. Gyara zaman sai duk da ɗan duhun da ke gurin akwai ɗan haske kaɗan ya sa muka haɗa ido da shi. Saurin ɗaukewa ne saboda kalar kallon da yake min. Kina so mu kwana cikin motar nan? A'a, don Allah wallahi bana so, ka yi haƙuri. Cizon lips ɗinsa yana cewa, "Okay, ki bar amsar tambayar da na ki bani amsar tambayar da na miki yanzu nan." Shishiƙan kukan ƙarya na fara ina cewa, "Ni fa ban sani ba, don Allah kai haƙuri ya Asad." Ya salam. Jiya na ce ki bar yi min shagwaɓa ko? Tsit ne saboda ni na mamance kuma ban san ina yi ba, na rasa me ke damuna, ji nake kamar zan zare a nan inda nake. Cire pick up ɗinsa yana cusa hannuwansa cikin gashin kansa. Ya fesar da huci, duk na tsorata, cikin kyarma na ce, "Kai haƙuri don Allah." Muryarsa na shaƙe ce, "Ki bani amsar tambaya ta, me ya kawo fitar hayyacin ki ɗazun? Tunda kin ce baki a cikin hayyacin ki." Jujjuya hannuna nake, ban ma san me zan ce ba, duk abin da zan faɗa zai fallasa ni, zai tona min asiri, bacin ban shirya ba. Bana son ya fahimci cewa ina cikin wani hali a kansa. "Oh my God, ba za ki magana ba ko?" Ya faɗa yana juya yana fuskanta ta, idansa sun juye wani kala. Kusancin mu ya sa kamshinsa kamar zai zauta ne. Na matse jikin ƙofa na turo baki na ce, "Ni dai ka matsa to zan faɗa maka." Na ƙi na matsa ɗin. "In baki buɗe baki kin mun magana ba wallahi nan zaki dawo ma." Ya nuna min cinyarsa, zaro ido na ne ina rufe bakina da hannu. Gabana duka kurin yake, ina rawan murya na ɓoye fuska ta cikin abaya nake cewa, To ba kai ba ne ba, ni na tsani na gan ku tare." Sai ta wani shishige maka ko? Da safe ma fa haka ta ringa kama maka hannu kuma baka wani hana ta ba, ɗazun kuma a mota akan shoulder ɗinka fa na ganta. Sai kuka ya kubce mu. Ina tuna yadda na ji kamar zan tashi sama dan baƙin ciki. Dunƙulewa na ina kuka na ƙasa ƙasa cikin wata irin voice ɗinsa mai gigita mace ce, "To ki bar kukan please." Makale ka faɗa ne murmushi ya saki yana cusa hannunsa a cikin kanshi. Ji yake kamar yana shawagi a sama shi kaɗai. Ƙasa ƙasa yake cewa, "In baki shiru ba nan zan ɗora ki wallahi." Wani aba na haɗiya muku dole na tsayar da kukan, ina ta jan ajiyar zuciya ga wata irin kunya da ke shawagi da ni. Kamar na ɓoye nake ji, ji ne ya kira sunana. Jan. Lumshe ido ne na kasa amsawa, ya sake kira na still. Jan. Da ƙyar na amsa can ƙasan maƙoshi. Magana ya ci gaba da cikin nutsuwa da tausasawa. "Yadda kika fita hayyacin kin nan ɗazun, ni ma na fita na fiye da naki ma. Yadda kike ji da kika gani da Anisa Jannan, ina jin fiye da haka idan na ganki da Usman. Ta yake tunanin zuciyata za ta huta?" Baki na ya min nauyi balle har na iya buɗe sana ce wani abu. Yau din ta zo mu a mugun bazata, me ke faruwa da mu ne? Duk ƙwace kwacen nan ƙwace na wannan ita ake kira soyayya. Ya salam, dama haka soyayya take. Tabbas babu abin da ya kai ta zaƙi, hakan kuma ba abin da ya kai ta ɗaci da kunci. Saboda murza yatsuna da nake har sun fara min zafi sosai. Hannuwansa kurin na ga ya sa ya riƙe su duka yana cewa cikin tausasawa, "Kar ki ji ma kanki ciwo fa." Ni da na kalle sa, shi ma yana kallon cikin ido na, duk yadda na so hana ƙwayar ido na ci gaba da kallon sa kasawa ne. Ji nake kamar idan na daina kallon sa su ma zan yi. Yadda ya rungume hannun na kamar su ne rayuwarsa, numfashi nan kansa bana shakar sa yadda ya kamata. Kamar wata magana ce take fusgata zuwa ga idonsa. Tabbas idan bai amayar da abin da ke cikinsa ba zai iya ajalinsa. Yana jin labarin soyayya kala daban-daban amma bai san haka ake ji ba sai da ya ɗora idonsa akan ta ranar farko. Tunda zuciyarsa ta doka a lokacin har yanzu ba ta dawo masa yadda take ba. Jin alamun zan anshe hannuwa na yasa ya jawo ta ajiyar zuciya cikin dashashshiyar murya ya ce, "Please Jan, ki kasance da ni har ƙarshen rayuwata. Duk ranar na rasa ki zan iya rasa rayuwata. Ganin ki da wani namiji ko ba Usman ba zuciyata ce take buga fiye da kima. Ina jin kamar na haɗiye raina. Yau ɗin nan da a ce bana tare da ke bayan abin da ya faru zan iya zaucewa. Please Jan, ki ce min ba za ki sake sauraron sa ba." Da fara kamar gizo ido na ke da na ga kamar kwalla ce kwance cikin idonsa. Sai da na ji ɗigar su bisa hannuwan mu da ke sarƙe yasa na ji wani iri na rintsa ido na. Har wani haki nake nace ina shafo ruwan da ya ɗiga kan hannuna. Ya Asad, menene wannan? Ya Asad, kamar kwalla kake fitarwa, don Allah ka ce min ba hawaye ba ne ba, sai ka saka na zargi kaina akan haka. Ya Asad, ban cancanci hakan ba, ni fa ba kowa bace ba, kuma ba yar gidan kowa bace, me yasa zaka zubda hawaye a kaina? Na yi da sa magana ina jin nima hawayen suna cika idona. Makale ɗayan hannun na yayi yana cewa, ke ke ganin cewar ke ba kowa bace ba, sannan kin wuce duk yadda kike tunani a zuciyata Jan. Tsoro nake ji, ban taɓa jin tsoro irin wanda nake ji a yau ba. Ji nake kamar za a raba ni da ke, hankali na ya kasa kwanciya idan har ban amayar da abin da nake ta dakonsa ba. Yau ba zan iya rantsawa ba, kamar zai yi ajali na. A da ban shirya sanar da ke halin da nake ciki ba akan ki ba, saboda buri na ki yi karatu sosai zuwa lokacin Zuciyarki za ta iya ɗaukar wannan nauyin da nake jin zuciyata da shi. Sai na ga ashe ba zan iya haƙuri ba. Ashe ƙaunar da nake maki tafi ƙarfin na iya sarrafa ta, sai dai ta iya sarrafa ni. Ina so ki riƙe a ranki cewa duk rintsi ba zan taɓa daina son ki ba. Domin haɗe yake da jinin jikina, sai dai idan ni ne na mutu. Zuwa lokacin hawaye har bisa hijabi na sosai nake shekar kuka. Girgiza kaina nake cikin tsananin firgici. Firgicin sauraron kalamansa ina cewa, ka daina ambatar mutuwa, bana son ta, bana ƙaunar ta. Bana ƙaunar ta ɗauke ka, sai dai ni ta ɗauke ni. Bana fatan ganin ranar har abada. Ya Asad, bana ji a raina za mu kasance tare. Bana jin cewar soyayyar da muke ma juna za ta kai mu ga nasara, tsoro nake ji. Ya Asad, tsoron da nake ji sosai a raina akan zan iya rasa ka kowane lokaci. Ban san me yasa nake jin hakan ba a yau ɗin nan ba, amma ina fatan kuma menene kar ya raba ni da kai. A na tabbatar ma kaina da cewa da ƙaunarka da numfashi na yake fita, duk buguwar zuciyata tare da sunanka take bugawa. A yanzu da na san matsayin da nake da shi a zuciyarka, da na san matsayin da nake da shi a zuciyarka, sai nake jin kamar na fi kowa sa'a a rayuwata. Ina roƙon alfarma a gare kar ka jinkirin wajen cikar burinmu. Ka je ga baba ka nemi aure na, hakan shine zai katange mu daga nisantar juna. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.